Abban Sojoji, littafi na 143. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 143. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda hannu Azumi ta kai za ta ɗauki filet ta zuba mata abinci, ganin ta zura hannuwanta a cikin filet ɗin Umar suna ci a tare yasa ta fasa, abun ba ƙaramin burge ta yi ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tun wuraren ƙarfe 10 motar su Abu Sufyan ta yi diren mikiya a cikin jihar Kano. Da kanshi yake yin driving ɗinsu, jihar na manne a kafaɗar shi tana sharan bacci da bata ƙarasa ba a gida. Tunda suka shigo cikin garin murmushi ya wanzu a kan fuskar shi, ba kuma yake tunawa ba face irin rayuwar da ya a cikin garin Kano tun lokacin ƙuruciyar shi. Jihad, ki tashi mun ƙaraso fa. Cike da farin ciki yayi maganar, sai da ma ya ambaci sunanta kusan sau 5 kafin nan ta amsa mishi, tare da miƙewa daga zaune tana yin hamma ta cikin face mask ɗin da ke a fuskarta. Bude idanuwanta ta yi tare da juyawa tana ƙarewa garin kallo ta cikin glass ɗin mota. Hakanan ta dinga jin faɗuwar gaba ras, ras. Lokaci guda kuma ta shiga tariyo abun da ya faru a cikin rayuwarsu a zamansu a cikin garin Kano. Anguwar Nasarawa GRA shine sunan unguwar da Hajiya Aminatu wato Gugun Katsina ta yi rayuwa a cikinta tare da ahalinta. A hankali motar su shiga cikin unguwar da matsakaiciyar gudu. A daidai jerin masu wasu manya-manyan gidaje na masu hali, Abu Sufyan ya tsayar da motar a bakin gate. Dadi, wannan gidan wane ne? Ta yi tambayi tana kallon fuskar shi. Murmushi ya ɗan yi tare da cewa wannan gidan da kike gani a cikinsa na yi rayuwata tare da mahaifiyarku, kuma a nan kakanku marigayi Baba Buzu ya yi gadi. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Amsa mishi ta yi da amin kafin nan suka fito daga cikin motar. Allah sarki, kullum idan na dawo a wancan lokacin Baba Buzu nake samu zaune a saman benci yana dafa ruwan shayi ko kuma in ce ruwan bununsa. Da zarar ya hango motata zai fara yi min kirari, ya buɗe min gate don in shiga daga ciki, a cewar Abu Sufyan. Jefi-jefi mutane ke giftawa a cikin unguwar tun bayan da suka bar garin Kano a lokacin baya. Mijin Guggun Katsina ne ke zama a cikin gidan kafin Allah ya yi mishi rasuwa. Tun daga lokacin kuma babu wanda ya ƙara zama a gidan. Ko Dr. Haris idan ya zo Kano ya gwammace ya kama hotel ya zauna a cikinsa akan ya zauna a wannan gida. Hannu ya zura a cikin aljihunsa ya ciro kiɗin gidan, ya ƙarasa tare da zura kiɗin a jikin ƙofar da ke manne da gate ɗin gidan. Wurin har ya fara wani tsatsa-tsatsa, ya ciccire, ya cicciɓe, da ƙyar dai ya samu ma ya buɗe ƙofar saboda ta yi tsatsa, da ƙyar ma kin ma ya shiga. Ya riƙo hannuwanta suka shiga daga cikin gidan. Zuba ma gidan idanuwa ta yi tana kallon shi. A ranta tana ayyana irin rayuwar da mahaifiyarsu ta yi a cikin wannan gida. Ya haɗu duk da ginin ya tsufa sosai. Akwai fili sosai, ga wurin buga bal nasu Abu Sufyan, ga motor park da dai sauran abubuwa na more rayuwa irin dai mai hali. Kai tsaye suka nufi ƙofar da za su sada ka da babban falon gidan. Ita kuwa ta zuba idanuwa tana ƙarewa gidan kallo, uwar ya nace ta ko'ina gidan ya yi dotti, ga tarin ƙura musamman ma a jikin glass ɗin windows ɗin da na ƙofa duka ya yi dotti. Duk wani abu kai hatta katanga, hatta gini, hatta ko'ina ya yi ƙura ya yi dotti. Buɗe musu ƙofar ya yi da kiɗin hannun shi, gaba ta bi bayan shi, shi kuma. Kamar ma mai jin tsoro haka ta zura ƙafarta a ciki. Matsakaiciyar falo ne yadda ka san bola, ledoji ya yi yawa da sauran tarkace a ƙasan shi. Tiles ɗin kuwa duk ya bi ya yi ƙura, ta rufe shi tsaf-tsaf, babu alamar tiles sai dai ƙura. Sofas ɗin da ke a ɗakin duk sun bi sun gajarce sun yi ƙanƙanta. Yadin jikinsu ya yi diƙi-diƙi da shi. Daji, ina ɗakin da ummanmu ta yi rayuwa a cikinsa? Ka nuna mun, ina son na ga ɗakin. Da yatsan hannuwan shi nuna mata bedroom ɗin da Abu ta yi rayuwa. Da sauri ta nufi ɗakin, shi ma ya bi bayanta. A datse ƙofar ɗakin take amma babu key a jikinta. Da ƙarfi ya saka hannuwa ya tura ta, ji kake ƙi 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 ta buɗe a slow. Faɗawa cikin ɗakin ta tana bin kayan jikin shi. Kayan cikin ɗakin da kallo, labulayen duk sun bi sun yi ƙura, sun nannaɗe sun cuccakuɗe. Kafet ɗin bakin ƙofa ya fita hayyacin shi, single bed ne a cikin ɗakin, sai wardrobe ta hango.
Ita ma duk ta bi ta yi ƙura. Bookshelf da dressing mirror da sauran tarkace. Komai ya fita hayyacin shi, tamkar ma ba taɓa rayuwa a gidan ba. Ƙur'ani ta hango a saman bedside drawer ɗin gadon. Tun kafin ta yi magana Abu Sufyan ya ce, "Wancan Ƙur'ani da kike gani na mahaifiyarku ne. Mace ce mai son addini, tana ƙoƙari sosai. Ba ta wasa da ibada, da haka ta sace zuciyata." Hawaye ne suka soma sintiri akan fuskarta. Ƙarasawa ta yi gaban drawer ɗin, ta sanya hannuwanta mai kyau tare da shafa Alƙur'anin, ta kakkaɓe ƙurar da ke a kansa. Ɗago da shi ta yi a hankali ta manna mishi kiss. "Daddy, ina son Alƙur'anin nan sosai, za mu tafi da shi." Ta ƙarasa magana tare da buɗe handbag ɗinta da ke hannunta, ta zura Alƙur'ani mai girma a ciki. School bags ta hango guda biyu, an yi hanging ɗinsu a saman bango inda aka bubbuga, kamar ma dama an tsara wurin domin su ne. Da sauri ta ƙarasa tare da kai hannuwa ta ciro jakunkuna, ta sauko da su ƙasa, ta tsuguna tare da buɗe jakar. Littattafan addini ne ga su nan dai daban-daban, akwai ahalari, tajwid, fiƙihu da sauransu. Ɗayar jakar kuma da ta buɗe littattafansa ne na boko da take zuwa makaranta da su. Komai nata mai tsari ne domin ba ta haɗa littattafan Arabi da littattafan boko. Abu Sufyan ko wurin wardrobe ɗin kayanta ya wuce, buɗewa yana kallon jerin wasu daga cikin kayayyakinta. Uniform ɗinta na Islamiyya ya ɗauko tare da rungumarsa a jikin shi. Sai lokacin hawaye suka fara zariya akan fuskar shi. Ba zai taɓa mantawa ba da rana ta farko da ya fara sanya ta a cikin idanuwan shi. A lokacin tana kan hanyar dawowarta daga makaranta. "Jahat," ya ambaci sunanta tare da juyawa yana kallonta. "Na'am Abba," ta yi magana tare da miƙewa ta ƙarasa gaban shi. "Kin ga waɗannan kaya? Da su ne na fara ganin ummanku. Uniform ɗinta ne na Islamiyya." Murmushi ta sake tare da sanya hannuwa ta karɓi kayan. Rungumo su ta yi a jikinta, sai da ta dinga jin tamkar umman tasu ne ta runguma. Bata ɓata lokaci ba, ko kuma in ce ba tare da ɓata lokaci ba sosai suna bincike a cikin ɗakin Zainabu. Daga bisani ne ma yunwa ta fara kama su, gashi gidan kuma babu abinci. Yanke shawaran zuwa nemo musu abinci yayi ya batta cikin gidan. Gyara musu ɗakin umman sun ta shiga yi, ta ci baƙar wahala sosai bayan ta share ɗakin har ma wanke shi sanda ta yi. A kicin ta samu bokiti da ledar detergent. Ga ruwa available sosai, ta wanke ɗakin sai ga tiles ɗin yayi haske sosai. Cire zanin gado ta yi, ta ɗauko wani a cikin wardrobe, ta shimfiɗa musu kaya, ta kakkaɓe gadon, ta goge jikin shi. Hatta glass door ɗin sai da ma ta bi scrubbing ɗinsa. Ta gogoge yanar da ke a jikinsa. Lokaci guda kamannin ɗakin suka canza suka dawo. Komai na ɗakin ya dawo cikin hayyacin shi. Ya samu gyara yadda ya kamata, komai ya gyaru. Toilet ta shiga, nan ma ta tattare shi duka, duk ta bi ta gyaggyara shi a hankali. Sai da ta fara gyara shi fes sannan ta samu ta ɗan watsa ruwa tare da ɗauro alwala. Dadduma ta ɗauko daga cikin wardrobe ɗin, tsohon dadduma ko kuma in ce wanda ya jima ba ya amfani da shi ba. Ta shimfiɗa, ta da kabbarar sallar azahar. A tsanake ta yi sallar azahar, tana kammala idarwa a galabaice bacci kuma ya ɗauke ta a saman dadduma ɗin. Wuraren ƙarfe 2:30 Abu Sufyan ya shigo cikin gidan, hannunsa ɗauke da wasu ledoji da ya musu take away na restaurant. Da sallama ya shigo cikin falon, wucewa bedroom ɗin yayi. Ba ƙaramin mamaki yayi ba ganin yadda ja ta gyara ɗakin tsaf, komai yayi fes kamar lokacin da Zainabun abun shi take nan. Murmushi ya sake tare da samun wuri ƙasa gefe ya zauna. Ya ijiye ledojin, hannu ya saka a bayanta ya ɗan bubbugi bayanta. "Jahat, tashi mu ci abinci, kin ji?" Firgita ta yi ta farka tana sambatu. Yara fai bai san na taho ba. Iris ya rage ya ji abin da ta ce. Hannu ta saka da sauri ta toshe bakinta tana kallon shi. Shi ma kallon nata yake yi. "Me kika ce?" Girgiza mishi kai ta shiga yi tana faɗin, "Ba komai Daddy. Ashe ka dawo. Na gaji ne shine na ɗan kwanta don in huta." Murmushi yayi tare da cewa, "Ai na ga aikin da kika yi. Kin yi ƙoƙari sosai. Bari na ɗauko mana plate." Ta miƙe tare da nufar hanyar fita daga ɗaki. Sai da ta fito sannan ta dafa saitin zuciyarta tana faman sauƙi ajiyar zuciya. A ranta ta ce, "Allah ya so Daddy bai ji abin da na ce ba, da shi kenan zai gano ni." Ta yi magana tare da yin saurin wucewa cikin kicin ɗin. A cikin kwandon wanke-wanke ta samu tire da plate tare da cups. Gaban basin ta je ta wanke su ta tas da clean da soso. Ta ɗauro su. Ta ɗaurayo su. Bayan ta kammala wanke su saman tire ɗin ta je ta jera su. Ta riƙo su a hannunta sannan ta dawo cikin bedroom ɗin. "Salamu alaikum." Ta kwaɗa sallama ta shiga ciki.
Tsugunawa ta yi ta ijiye tire ɗin a gaban Abu Sufyan. Janyo ledar ta yi ta buɗe tare da sanya hannuwa ta ciro fried meat, tsiren nama, ta jera musu shi a saman tire. Hannu ya saka ya taimaka mata wurin ɗauko sauran kaya, cool drinks ne da sauran kayan maƙulashe. A tare suka shiga ci suna fira gwanin ban sha'awa da burgewa. Bayan sun kammala cin abincin, Abu Sufyan ya tattara kayan abinci da suka yi amfani da shi ya wuce da su cikin kicin, ya bar ta zaune tana shan lemu. Bayan ta shanye lemu ɗin, ta sanya robar a dustbin. Komawa ta yi saman gado ta kwanta, cikin ta ya wani haƙe-haƙe saboda cin muguntar da ta yi. Wani bacci ne kuma ya sake ɗaukar ta. Wuraren ƙarfe 3 na rana Ejiyar ɗin ya dawo cikin hayyacin Ejiyar ya dawo cikin gida tun bayan da ya fita da safe, ko breakfast ma bai samu yayi ba saboda emergency call da aka yi mishi a can headquarter ɗinsu. Jikin shi na sanye da tank top light green tare da wandon kaki, yayin da kunnuwan shi ke manne da wayar shi, cikin harshen Faransanci yake yin waya. Da sauri da sauri dai ya haye sama tare da ma ya wuce part ɗinsa. Tun kan ma ya shiga ciki ya fara jin daddaɗan ƙamshi na kai mishi ziyara a cikin hancin shi. Gaba ɗaya ya yi tsammanin cewa zai same ta ne a part ɗin nashi, amma bai ga kowa ba. Wayan bedroom ɗin shi ya shiga shaf shaf dai ya shiga ya rage kayan jikin shi ya faɗa cikin toilet. After some minutes ya fito, waist ɗin shi ɗaure da towel. Yana tsaya gaban mirror ɗin ya ji motsin mutum a cikin falon shi. "Who is there?" Ya yi tambayar yana jiran amsa. Serish ce. Ajiyan zuciya ɗan sauke tare da cewa, "Come in." Hannunta na riƙe da tire na lunch ɗinsu da ta shirya mishi. Tana tafiya gabanta na faɗuwa ras ras domin ba ƙaramin tsoron shi take ji ba. Sallama ta fara yi mishi ya amsa, kafin nan ta sanya kafa ta shiga ciki. Sum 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 ta lallaba ta ijiye mishi tire a saman tebul. Jiki na rawa ta juya za ta bar ɗakin. Zuba mata idanuwa yayi ta cikin mirror yana kallon ta. Tana ƙoƙarin ɗaga kafa ta bar ɗakin ta ji ya ambaci sunanta kai tsaye, "Jad." Daram ta ji gabanta ya faɗi. Sanƙamewa ta a tsaye, hankalinta a matuƙar tashe. Tuni zufa ta shiga wanke mata fuskarta, wani irin wahalallen yawu ta haɗiye a bakinta. Abun ya ɗaure mata kai. Farat ɗaya Ejiyar ya gane cewa ba Serish ba ce? Hatta Junaid yau bai gane ta ba, kowa ɗaukar Serish yake mata saboda sun sa ma ransu cewa da Jad aka tafi. Shi yasa ba su ma natsu sun gane cewa ita ba ce. Wata iriyar zufa ce ta shiga gangarowa a saman fuskarta, ƙiris ya rage ta saki fitsari a wando. Slowly ya juyo tare da tunkarar ta, jikinta sai kyarma yake yi, hannunta ya riko tare da juyo da ita ta gaban shi ya kasance suna fuskantar juna. Wiki-wiki ta yi mishi da idanuwa tana faman muzurai na rashin gaskiya. Abun da ya ɗaure mishi kai, wai har shi za su yi wa wayo, kamar ma wani soko? An gaya musu cewa a banza ya kai mukamin da yake a da shi a yanzu? Goya hannayen shi a saman white chest ɗin shi, ya zuba mata idanuwa yana kallon ikon Allah. Saboda tsabar rashin gaskiya, tun kafin ma yi mata magana ma muryar tana kirma ta ce, "Babban yaya, please dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu, wallahi Allah na shiga uku." A ruɗe ta yi magana tana yarfa hannuwanta, tsoronta kada ya kwashe ta da mari. Riƙe haɓar sai cike da mamaki yake kallon ta from head to toe. Hawaye ne suka so mashararowa kan fuskarta tun kafin ma ta ji hukuncin da zai yanke mata. Zuciyarta sai bugawa take babu ƙaƙƙautawa. "Where is she? I say, where is she?" Fuskar shi a ɗaure yayi tambayar. Surnar da kai tai kamar ma munafuka. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Wallahi babban yaya, ni ba ni ce na tafi ba. Yau ne dama da asuba ta same ni cikin damuwa take tambaya ta lafiya, shine na sanar da ita cewa ni ba na son na bi Daddy Kano, ban san zuwa garin saboda abin da ya faru da mu a cikin shi." Tun kan da karasa magana ya ce, "What? Tafiya ta yi without my permission?" Ran shi a matuƙar ɓace ya yi maganar. "Ya salam." Ya furta hakan tare da zura hannuwan shi a cikin sumar kanshi. Ya rumtse idanuwan shi. "I'm sorry. Babban yaya, ba zan ƙara ba." Jinjina kanshi ya tare da ware idanuwan shi akan fuskarta. Yana kallon ta duk ta bi ta susuce ta fita hayyacinta. "Kin iya front jump ko?" Waro ido tai tana kallon shi. Girgiza kai ta shiga alamar a'a. Riƙo hannuwanta yayi ya fito da ita cikin falon shi, fuskar shi a ɗaure ce, "Oya, start from here. Kar ki kuskura ki tsaya. If not, za ki ga abin da zai biyo baya." Jihad tamkar za ta fashe da kuka, tsugunawa ta yi tare da kama kunnuwanta kamar ɗan kwaɗo. Haka ta fara yin tsalle tana zagaye kujerun.
Tun a first round jikinta ya fara gaya mata. Komawa ya cikin bedroom ɗin shi ya ɗauki wayar shi da ya bari a gaban mirror. Namban Uncle Abu Sufyan ya lalubo ya danna mishi call. A lokacin Abu Sufyan na a cikin kicin ya tuɓe rigar shi daga shi sai short. Ya dage sai aikin goge-goge yake yi da 'yan wanke-wanke. Ya gyara kicin ɗin tsaf. Fitowa sai ta yi hannunta riƙe da wayar shi. Har tuntuɓe take wurin yin sauri don ta kai mishi wayar. Tana baccinta mai daɗi ringing ɗin wayar shi ya tashe ta. "Daddy, ana kira." Ta ƙarasa maganar yayin da take shiga kicin ɗin. Hannu Abu Sufyan ya saka ya karɓi wayar. Duba screen ɗin wayar ya fara. "My first in law." Shi ne sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayan. Ya yi mamakin ganin kiran SGR. Picking call ɗin kawai yayi ya kara wayar a kunnen shi. "Assalamu alaikum." On the other hand, SGR ya amsa mishi, "Wa alaikum salam. Uncle, kun isa lafiya?" "Lafiya lau. Ai tun ɗazun muka ƙaraso." "Ok, ina son magana da Serish. Tana a kusa?" Murmushi Abu Sufyan ya yi tare da cewa, "Ai ba da ita muka zo ba. Ko ka manta ne?" "Uncle, da ita ka tafi ba da Jad ba. Yanzu haka Jad tana nan a part ɗina. Sun yi musaya ne." Cike da mamaki Abu Sufyan ya ce, "Jihad tana a gida?" Gaban Serish ne ya faɗi ras. Wiki-wiki ta yi da ido, ɗagowa Abu Sufyan ya yi tare da kallonta. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, sai lokacin ya shaida cewa Serish ce ya ɗauko a matsayin Jihad. Ko ya aka yi ma suka shirya wannan ba tare da kowa ma ya ankara da wuri ba? Sunnar da kai ƙasa ya yi. Sunnar da kai ƙasa ta yi. Ganin irin kallon da daddyn sun yake yi mata, rai a ɓace miƙa mata wayar. "Karɓi nan." Hannunta na kirma ta karɓi wayar. Hankalinta a matuƙar tashe ta sanya wayar a kunnenta. Muryarta tamkar za ta yi kuka ta ce, "Yara Fahid." Tun kan ta ƙarasa magana ya daka mata tsawa, "Shut up." Nan take ta shiga taitayinta. "Da izinin wa kika bar gidan nan?" Idanuwanta ne suka cicciko da ƙwalla. Sai faman kallon uncle take yi. San ma bai ji daɗin abin da Serish ɗin ta aikata ba, don ya san ƙarshe kan shi ne abun zai ƙare. "I'm sorry, Yara Fahid, don Allah kai haƙuri, ba zan ƙara ba." Dogon tsaki ya ja kafin ya ce, "Come back home, in ba haka ba ranki zai ɓaci." Yana faɗin haka ya rejecting kiran. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka. Hannu Abu Sufyan ya saka ya karɓe wayar. "Kuma me laifinki ne? Ashe ba kya da hankali, Serish? Why? Kike son ma jamin ina zaman ina kina son ki jamin damuwa ina cikin zaman lafiya na? Ta yaya za ki kamo hanya ba tare da izinin mijinki ba ki biyo ni? A wani dalili? Wani irin rashin hankali ne wannan? Eh?" Cikin shekar kuka ta ce, "Don Allah Daddy, kai haƙuri, na ƙwallafa raina ne akan son zuwa. Na san na yi laifi kuma na yi da na sanin yin hakan. Amma don Allah Daddy, ka roƙan mun alfarma a wurin shi. Ya bar ni in zauna saboda ya ce in koma gida yau ɗin nan." Ta ƙarasa magana tare da sanya hannuwa tana share hawayenta. "I can't call him, Serish. Rafait ba zai saurari kowa ba a halin yanzu. Kawai ki je ki shirya kayanki. In kai ki tasha, ki hau mota." Jin hakan ya sa ta ƙara fashewa da matsananciyar kuka tana faɗin, "Dan Allah Daddy, kada ka mayar da ni, na shiga uku na." Sosai take kuka domin gabaki ɗaya ta fita hayyacinta domin ta san cewa karinsu ba zai mata da kyau ba. Shi kanshi ya tausaya mata duk yadda take shakkar Iziyar, amma ta kama hanya ta baro gida ba tare da izinin shi ba. Tabbas ba ƙaramin son zuwa take yi ba. Muryar shi a sanye ya ce, "Ki haƙuri daughter, babu yadda za mu yi, dole ne ki bi umarnin mijinki. Lokaci yana ƙurewa, ki je ki shirya kayanki mu tafi. Na kai ki tasha." Juyawa ta yi da gudun gaske ta koma ɗaki, saman gado ta je ta faɗa tare da fashewa da wani sabon kuka. Jikin Abu Sufyan ba ƙaramin sanyi yayi ba, ya so a ce akwai wata hanya da zai iya taimaka mata don ta zauna a Kanan. Amma babu halin yin haka domin dai wannan yaron baya da wani cikakken natsuwa da zai ma iya sauraron sa. Yana cikin wannan zancen zucin wayar shi ta shiga ruri. Da sauri ya kai idanuwan shi kan wayar da ke a hannun shi don ma ya ga mai kiran nashi. Sunan Ya Hussein ne ya bayyana akan sikirin ɗin wayar. Da sauri ya ansa kiran ya kara wayar a kunnen shi. "Assalamu alaikum, yayana na kaina." On the other hand, Abba ya ce, "Wa alaikum salam, ƙanina na kaina, ya kake? Fatan kun isa Kano lafiya." Fuskar shi ɗauke da murmushi ce, "Mun ƙaraso tun wuraren 10." Abba ya ce, "Madalla, na ji daɗi sosai. Kai da ba kuka tafi ne?" Shiru ya ɗanyi yana tunanin halin da Siri take ciki. Ran shi ne ya bashi cewar ya sanar ma yayan nashi ne. Maybe ma ya iya dakatar da Izziya ɗin. Kamli ya soma magana, "Ya Hussein, wallahi an samu matsala. Da jihar na shirya tafiya ban san ma ya aka yi ba. Su suka yi musaya ita da Serish. Dama ta ƙwallafa rai akan son zuwa Kano. To yanzu dai haka zancen da nake yi makan nan muna tare da Serish ɗin. Kuma Iziyar ya gane cewa da ita muka zo Kano. Ya ba da umarni ta koma yau ɗin nan. Baiwar Allah tana cikin damuwa. Yanzu haka tana can tana kuka."
Ya ƙarasa jawabi yana jiran jin amsar da abban nashi, ko in ce abban nasu, zai bashi. Kada ka damu, ka lallashe ta ta kwantar da hankalinta, ni zan yi mishi magana. Duk yadda muka yi da shi, insha Allah I will inform you. Ajiyan zuciya Abu Sufyan ya sauke tare da cewa, na gode sosai. Yayana na kaina, Allah ya bar zumunci a tsakaninmu. Amin amin ƙanina. Abba ya amsa mishi before suka yi sallama. Har hankalin shi ya dan samu ya kwanta, duk da ma yana zulumin amsar da abban zai bashi. Dan ya san halin yar jihar, wani lokacin idan ya burkice ko mai tanƙwara shi sai dai Allah, domin dai sai dai a kauce hanya. A lokacin da kiran abban ya shiga wayar shi, yana zaune a saman sofa ya aza kafa ɗaya bisa ɗaya, yana sanye cikin jeans da t-shirt. Yayin da Jihar ke tsugune a gaban shi, ta yi kneel down, fuskan nan ta yi jaga-jaga da ita, ta sha kuka har ta gode wa Allah. Hannu ya kai tare da ɗaukar wayar da ke ajiya saman front table ɗin gaban shi, ya yi picking call tare da kara wayar a kunnen shi. Ya furta, "Assalamu alaikum." A can ɓangaren Abba ya amsa mishi, "Wa alaikum salam. My son, ya kake, ya gida, ya kuma aiki?" "Alhamdulillah." Abba ya ce, "Yauwa Rafai, dama game da yarinyar nan ne Serish." Tun da dai ya ji ya ambaci sunanta, ran shi ya bashi cewa sun kai ƙararsa ne. Don Allah Rafai, ka ƙyale yarinyar nan ta zauna. Ba jimawa za su yi a can ba, yarinyar nan ta ƙwallafa rai akan son zuwa can, shi yasa ma har ta tsallake ta tafi ba tare ma da sanin ka ba. Amma kai shaida ne akan yadda ma take yi maka biyayya sau da ƙafa. Duk wani abu da zai ɓata maka rai tana ƙoƙari don ta ga ma ta faranta maka rai. Please Rafai, don Allah ka ta ci albarkacin wannan soyayya da take yi maka da kuma kauce ma duk abin da zai ɓata maka rai, ka ji? Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Har sai da ma abban ya sake cewa, "Rafai, na ji kai shiru, ko ba ka ji na ne?" Ajiyan zuciya ya sauke tare da cewa, "It is okay daddy, na haƙura." Yanayin yadda ya maganar ba da sarran shi ba. Muryar Abba ɗauke da farin ciki ya ce, "Ko kaifa, wallahi har na ji daɗi a cikin raina. Allah ya maka albarka." "Amin." Da ƙyar iya furta hakan. Sallama suka yi, ya janye wayar daga kunnen shi. Mayar da idanuwan shi akan Jari ya ce, "You can go." Miƙewa ce tana faman ɗan gisawa tana jan ƙafa, domin dai ta ci ɗan banzan wahala. Ta bar falon nashi ba ƙaramin jiki ta ji ba, saukowa downstairs ta yi tana ci gaba da yin shekar kuka. A daidai lokacin Junaid ya faɗo cikin falo, tsayawa yayi yana kallonta. Ƙarasawa yayi da sauri wurin ta yana faɗin, "Rishi, lafiya, me ya faru?" Ɗagowa ta yi da idanuwanta waɗanda suka yi ja saboda kuka da ta sha. Waro idanuwan shi ya ɗan yi tare da ambaton sunanta, "Jat." Cikin shashshekar kuka ta amsa mishi, "Na'am." Hannu ya saka tallafo fuskarta, "Dama ba da ke aka tafi ba Kano?" Jinjina mishi kai ta yi alamar eh, sannan ta ce, "Tare da Serish aka tafi, amma da ni muka shirya tafiya, shine ma muka yi musaya ni da Serish. Yara Fayil ya gano ni, shine ya hukunta ni, har da ma tsallen kwaɗo ya sa ni." Hannunta ya riko tare da samun wuri saman sofa suka zauna a lokacin. Ran shaɗan mace ya ce, "Allah Allah, da na san da haka ko ba zan bari babban yaya ya sanya ki yin tsallen kwaɗo ba. Me yasa ma zai sanya Juliet ɗita aikin wahala?" Hannu ya saka yana share mata hawaye da ke saukowa kan fuskarta. Cikin lallashi ya ce, "Ki daina kuka, kin ji koma Juliet? Allah in ma baki daina zubar da hawayenki ba ko ni ma zan fara kukan." Cike da zolaya ya sanya hannuwan shi yana murza idanuwan shi kamar ma zai mata kuka. Da sauri ta riƙo hannuwan shi tana faman sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Na daina." Murmushi ya saki tare da cewa, "Yaushe ma za mu fita yawo? Da an jima ko gobe?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Mu bari sai gobe, yanzu har la'asar ta yi, na fi so mu fita da wuri mu zaga garin nan." "Yadda kike so haka za a yi." Ya ƙarasa magana tare da kai labbansa zai sumbaci gefen fuskarta. Karab idanuwan shi suka sauka kan na SGR da ke ƙoƙarin saukowa daga downstairs. Da sauri ya janye labbansa ya shiga yin yan kame-kame. Girgiza kai kawai SGR ɗin ya yi don ma ya ga abin da Junaid ɗin ke ƙoƙarin aikatawa. Fita ya daga cikin falon ba tare ma da ya tanka musu ba, gabaki ɗayansu ya wuce su. Domin dai ya fahimci abin da yaran ne ke ƙoƙarin aikawa, sai yake kai bakin shi inda duka duka a nan wurin muka dakata. Ana yin tashe ne a unguwarmu. Ina sauri ni ma zan je in kalli masu yin tashe. Allah ya sa dai ba sa ambatan sunan da sauransu dai. Kun gane ko? In dai ba sa ambatan hakan za mu je za mu yi rakiya. Yawwa, duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan littafin Abban ba kai.
Abban Bature kuma abban sojoji, wanda ya samu rubutu daga Boss Bature, wato Hafsat, ita ce ta karanta mu, ai ta rubuta muku, ni kuma aka sako ni gaba nake karanto muku shi. Fatan dai kuna jin daɗin wannan labari kamar yadda yake zuwa muku wani lokacin da ɗan dama, wani lokacin kaɗan, wani lokacin ma ɗan ji ɗan shiru. To yanayi ne na azumi wanda kuka sani, yanayi dai da ake ciki. Saboda haka a fatan dai za a mana uzuri baki ɗaya kuma a ci gaba da haƙuri. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke da wannan ɗin. In kin samu ma kika saida ni a nan, sai ki je ki kunna ni a gaba, don ni bana hutawa fa. Yanzu hakan nan bari faɗa miki, kina wannan yana yin shiru sai ki kunna na gaba da ki ji ina magana, ai ban huta ba.